Wannan sirrin suratu Yasin ne mai ban ta'ajibi. Mun ba da sirrikan Yasin a gidan nan masu ban mamaki iri daban-daban, amma dai ba mu ba da irin wannan ba. Don haka ka ba da kunnenka da kyau ka ji. An sani ijabar Yasin a galibi ana neman ta a mubin, mubin, mubin wajen guda bakwai da suke cikin sura. Daga farawa daga kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, wa ma alaina illa al-balagul mubin, inni idhan lafi dalalin mubin, in antum illa fi dalalin mubin, innahu lakum aduwwun mubin, in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin, da fa idza huwa khasimun mubin. Ka ji su guda bakwai a cikin suratu Yasin. Galibi ana neman ijabar Yasin a waɗannan gurare. Haka za a ga magabatan bayin Allah waliyai salihai suna da abubuwa iri daban-daban da suke yi na neman ijabar wannan sura a wannan gurin. An sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wannan sura da zuciyar Alƙur'ani. Eh, zuciyar Alƙur'ani. Wanda malamai suke cewa to kuma zuciyar Yasin ɗin tana wajen salamun ƙaulan min rabbir rahim. So wannan aiki gashi nan ana yin sa buɗewar ƙofofin arziki da gusar da nahisanci, abin da suka kira shi kenan. So mai fama da matsalar nahisanci zai riƙe wannan aikin kana yi a kullum da kullum, insha Allahu ta'ala. Amma da sharaɗi, ɗakin da za ka yi aikin ne ya zama kai kaɗai ne, ya zama kai kaɗai ne a ɗakin, kuma ba a son hoto. Ya zama ba hoto. Ɗakin da za a yi wannan aikin ya zama ba hoto sanda za a yi aikin. Idan ma da akwai sai a cire a kai shi wani, sai an gama sai a dawo da shi. Yauwa, ana so a sami wato hudur. Yauwa, don haka ba a son hoto a ɗakin sanda za ka yi aikin. A riƙe wannan. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To wannan aiki za ka yi shi bayan sallar la'asar ne, kaga ba nafila kenan. Sai dai miftahul amal, istighfari, salati, hailala. Kuma ka zama kai kaɗai a ɗakin, ɗakin ba hoto, sai kai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙafa uku bayan ka yi miftahul amal, wancan istighfari da salati da hailala. To sai kai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam again ƙafa uku, kowane irin siga. To sai miftahul amal shine istighfari, salati da hailala, adadin da kaga dama. To sai kai kuma bayan ka yi wannan sai kai salati ƙafa uku, sai ka karanta Yasin ƙafa ɗaya. Amma duk mubin ɗin can cikin mubin guda bakwai da na karanto ga su can, in ka zo za ka tsaya sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ka faɗa sau ɗaya sai ka ce ya razzaƙu ya wahibu, ya razzaƙu ya wahibu, ya razzaƙu ya wahibu, ya razzaƙu ya wahibu, ya razzaƙu ya wahibu. Sai ka karanta ƙafa 21. Duk mubin za ka tsaya kai ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Iya nan sai ka karanta ya razzaƙu ya wahibu, ya razzaƙu ya wahibu, ya razzaƙu ya wahibu, ya razzaƙu ya wahibu ƙafa 20 da ita. Ita ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sau ɗaya, ya razzaƙu ya wahibu sau 21. Haka za ka yi har ka gama surar. To sai ka kuma yin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙafa uku. Za ka ga abin da zai faranta ma da izinin Allah. Allah ya datar da mu. Assalam.